Masu albarka, amin. Ya ce don Allah malam a yi jan hankali ga wasu 'yan uwa da suke cutting ɗin ƙarshen maganar malami suna ɗorawa a social media don biyan wasu bukatunsu. Don haka a yi jan hankali ga masu yin haka su daina yin su kawo cikakken bayani yadda yake. Wannan yana daga cikin masifar wannan zamanin namu na social media. Kowa zai so abin da zai ɗauka ya karanta. Kuma ka san dama ai annabawa ma an yi musu haka. In sun zo yin magana sai shaidan ya yanke wata magana ko ya jefa wani ba a cikin zukatan masu shakka. Liyaj'al ma yulqi shaytanu fitnatan lil ladina fi qulubihim maradun wal qasiyati qulubuhum wa inna adh-dhalimina lafi shiqaqin ba'id. Wal ya'lama alladhina utul ilm annahu al-haqqu min rabbihim fatukhbita lahu qulubuhum. In an yi dama wanda suke da cuta a cikin zuciyarsu za su ce eh ka gani abin da muke faɗa kenan. Wanda ku dama Allah ya ba su ilimi to sai ya zamanto cewar wannan abin da yake shine gaskiya shine zai tabbata a cikin zukatansu. Amma waɗanda suke yi waɗanda ba da wani mummunan nufi suke ba to sai su guji yin wannan. Amma kaga wanda suke da mummunan nufi kamar yanzu wanda wani ya turo mun a wai waɗansu a filin 'yan shi'a sun ji kissar da na kawo ta tafsirin azumi na kan cewar Banu Umayya suna tsine ma wato Sayyidina Ali da Ahlul Bait akan mimbari da cewa Umar ibn Abdul Aziz shine yayi maganin ya kawar da wannan. Kuma ni na kawo ne don na nuna yanda Ibn Shihab az-Zuhri yanda duk da yake malami ne makusanci ga Banu Umayya da aka faɗa masa abin da yake na ƙarya aka ce Sayyidina Ali shine ya jagoranci kissar shi yi mana Sayyidatuna Aisha kazafi, wallazi tawalla kibrahu minhum lahu azabun azim. Suka fassara shi akan Sayyidina Ali. Ya gaya ma yarima mai jiran gado Hisham ibn Abdul Malik ya ce la ba shi ba ne. Shine sai shi Hisham ya ce masa ƙarya kake. Ya ce ni ne zan yi ƙarya? La abalak. Ya ce uwarka ta wabinka ka rasa uba. Ya kalle shi ya gaya masa. Ya ce da zan ji mutum ya yi magana daga sama cewa Allah ya halatta ƙarya ni ba zan yi ƙarya ba. Sannan ya kawo masa isnadi. Ya ce haddathatni Amra wa Urwata bin Zubair wa Ubaidillah bin Abdullah bin Utbah bin Mas'ud wal Qasim ibn Abdurrahman an Aisha annahu Abdullah ibn Ubay. Ya kawo masa isnadi. To kaga wai sai suka yanke wannan abin da yayi na tsare martabar Sayyidina Ali a gaban sarakunan Banu Umayya. Kuma abin da ya sa ma na ambaci cewar Banu Umayya suna wato yin abin da suke yi ga Sayyidina Ali da Ahlul Bait, la'ana da suke musu, don nuna cewa inda Ibn Shihab az-Zuhri ba amintacce ba ne wajen tsare sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam da martabar sahabbai, ai zai yi abu, zai faɗa abin da zai faranta ma Banu Umayya rai ne, ba zai kare Sayyidina Ali a gaban su ba, tunda su la'antar sama suke yi. Da shi ma sai ya bi jerin gwano, shi ma ya la'ance shi, ya bi yarima ya sha kiɗa. Amma ya musu inkari, ya tabbatar da martabar Sayyidina Ali. To amma da yake ba abin da suke so ba kenan, ba so suke su nuna malaman ahlus sunna wanda suka tara hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam sun kare martabar ahlul bait ba, sai suka yanke suka kawo wannan. Ai Allah ma ya rufa asiri ma, sun ma ce Umar ibn Abdul Aziz shi ya hana, sun faɗi wannan, shi ma ko Banu Umayyan ne. Ka gani watakila Allah ne yasa suka yi shi sabon alkalami suka cuci kansu da kansu, ba haka suka yi nufi ba. Sai suka yi cutting suka yi. Wannan yana daga cikin wannan wato nufin barna ne, nufin barna ne. Allah ya kiyashe mu. Allah ya rinka kula, kuma idan a rinka bibiya, idan an ji irin wannan sai a kawo abin da yake cikakken maganar, cikakken maganar, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya faɗa a suratul Hajj kan cewar wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin illa idza tamanna alqa shaytanu fi umniyati fayansakhu Allahu ma yulqi shaytan thumma yuhkimu Allahu ayati. Wato in irin wannan ya zo, ba dai muna kamanta zancen da ake faɗa da zancen Allah ba ko kaɗan. Ta'ala Allahu, wato zancen Allah shine maɗaukaki, babu zance kamar sa. Amma mu bi sunnar Allah, Wajen a shafe magana ƙaryar, a kyautata abin da yake shine abin da yake daidai, a faɗe shi domin mutane su sani. To sannan wannan ya ce, wallahi malam, ina ƙaunar ka domin Allah. To kai ma Allah ya ƙaunace ka, ya sanya ka a cikin masoyansa. Bayan haka na nemi loan a Nirsal Bank, na koma don bin yadda za a cire mana riba, amma ina, a baka da interest ɗin ma sai an cire wani abu. To ina jiran kuɗin ya fito, kuma na wahala a neman loan ɗin, kuma ni malamin primary ne, ina da matuƙar buƙatar na fara sana'a saboda ƙangin rayuwa. Don Allah malam a bani irshadat. Bisalam. Irshadat, wato irshadat haka ya faɗa, yana karanta abin da ya faɗa ne, wato a bashi wato abin da zai yi masa jagora a cikin wannan magana. Ka yi ƙoƙari ka ce musu ka ji an ce suna yin na non interest, ka ce su mayar maka da naka na non interest ɗin. In haka ya yiwu, in kuma haka bai yiwu ba, to ka dan jira har su fara na non interest ɗin sai ka yi. Gaskiya ni ba zan baka shawara ka shiga cikin mu'amalar interest ba, saboda Allah ya ɗebe mata albarka. Kana malamin primary ka je ka shiga abin da babu albarka a cikinsa, kar ka je ka kwana a ciki. To amin. Sannan wannan ya ce Allah ya ƙara wa malam albarka tare da abokin karatunka. Malam, ni ne nake cikin larurar bashi a kasuwanci na, don haka sai na nemi Jaiz Bank da su saya min kaya na kimanin miliyan 2. To yanzu haka sun riga sun min kayan, to amma matsalar sun ce sai in biya su kuɗin a cikin shekara 1 da wata 6, amma da ɗoriyar 321. Don Allah malam, ya matsayin 321 a mahangar musulunci, don ina tsoron fadawa matsalar riba. Allah ya saka da alkhairi. A wannan ba riba bace, ba riba bace, riba ce. Ai ba kuɗi suka baka ba ko? Kaya suka sayar maka. Da suka sayar maka kayan nan a matsayin wannan sana'ar ka ce, a matsayin alal misali ka je wajen su kan cewa kai kana sana'ar siminti kuma kana buƙatar a taimaka maka da jari. Suka ce to yanzu odar ka ta siminti da zaka siya ta miliyan 2 kake so, to za mu sayi maka simintin nan, amma in muka sayar maka ba nan take za ka biya mu ba, ka ɗauki lokaci kafin ka biya mu. Sun sayar maka da siminti na miliyan 2 akan cewa miliyan 2 ɗin nan na siminti da suka sayar maka a bashi, sun sayar maka shi a miliyan 2 da 331,000. 331,000 shine ribar su da za ka biya su, wato sun lamunce maka har shekara ɗaya sannan ka biya su. Ciniki wanda aka yi maka jinkirin biyansa, wanda ake ce ma buyu'ul ajal, shi wato abin nan kuɗin da zaka biya ba kamar kuɗi ciniki kuɗi hannu ba ne. Ku yan kasuwa ne, kun san haka. Abin da zaka sayar ma da mutum wanda zaka bashi, wanda zai biya cash, ba kamar wanda zaka saya masa ba ne ya biya ka da baya. To tunda sun baka shekara ɗaya, kaga azancin shine wannan simintin da suka sayar maka, idan ka sayar sai ka sake zuwa ka sake siyo simintin, ka sake zuwa ka sayar, ka sake zuwa ka siyo simintin, ka sake zuwa ka sayar, kana ta juyawa, watakila ka juya har watakila sau 10. Idan a kowace sayarwar kana samun 100,000 a cikin miliyan 1, ai yayi a ce an samu ko? A cikin miliyan 2 kana samun ribar 100,000, ka juya ta har sau 10, ka samu miliyan 1. Aka ce a cikin ware 321,000 ka biya, sauran kuma shine ribar da ka samu. Ai wannan akwai adalci, kuma ka mayar da uwar kuɗi, da uwar kuɗi ɗin da riba. Wataƙila ma idan ma Allah ya sanya ma abin albarka, idan ka tashi biya musu uwar kuɗin, in ka tashi biya musu uwar kuɗin, wannan uwar kuɗin watakila daga cikin abin da ka sayar ɗin watakila har sun ya mayar maka da wannan. Ko da yake na ji 'yan kasuwa suna cewa ba za a ci ba ko? A shekara ɗaya? A shekara ɗaya? Miliyan 2. A'a. Ni ba a trip ɗaya ba. Allah 'yan kasuwa. 'Yan kasuwa. Alhaji Abdullahi. Mutum. To a yi shiru, a yi shiru, a kaji an taɓa musu inda yake musu kaikayi kenan. Na jin da suke yi. Yanzu idan mutum Ya sa miliyan 2 a cikin kasuwancinsa, yana juya su har shekara ɗaya, har shekara ɗaya, kamar percent nawa zai samu? Bai biye sau biyar ba. To dama dai kasuwanci ya ƙunshi kasada, akwai wannan kasadar. To amma tambayar tasa shine, shin wannan riba ne ko ba riba ba ne? Amsa shine ba riba ba ne, dan ba kuɗi suka baka ba. Idan kuɗi suka baka, in kuɗi suka baka suka ce ka bi ɗora musu 321,000, to wannan ta zama riba. Amma tunda sayar maka kaya suka yi, to wannan ya fada cikin ya ayyuhal ladina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamma, idan kuka yi ciniki bisa bashi ya zuwa ga ajali abin ambato. To shine wannan cinikin, tadayantum bidainin, kun yi ciniki bisa bashi ya zuwa ga ajali abin ambato. To wannan babu laifi abin da aka ɗora maka. To kuma wannan ko za ka samu ko ba za ka samu ba, wannan ya rage da wato ya rage da sha'anin kasuwa. Don dama sha'anin kasuwanci dole akwai kasada. Duk wanda zai ɗauki kasada to shine yake da haƙƙin kuma ya ci riba. Wallahu ta'ala a'lam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Akwai yan uwanmu da za su yi tafiya, muna roƙon Allah ya kasance tare da su, Allah ya ba su nasara a tafiyar da za su yi, Allah ya kare su da kariyarsa. Akwai wannan muna neman tsarin Allah daga tasowar kura wadda aka ce ta sauka a ƙasar Chad da ƙasar Niger, kuma ta dumfaro zuwa wannan arewacin Najeriya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki abin da ke cikinta na sharri Allah ya kawar da shi daga gare mu, abin da ke cikinta kuma na alheri Allah ya bamu, Allah ya tsare mu da tsarinsa, ya kare mu da kariyarsa. Muna ƙara roƙonka ya Allah ka yaye mana wannan annoba ta corona, Allah ka ba mu aminci, Allah ka ɗauke wannan masifa daga ƙasar mu da sauran ƙasashe ma na musulmi baki ɗaya. Wanda ƴan uwanmu marasa lafiya wanda suke asibiti, Allah ka ba su lafiya, Allah ka inganta musu lafiyarsu, da wanda suke gida ma wanda suke fama da lalurar rashin lafiya, Allah ka ba su lafiya, wanda kuma suka rasu Allah ka gafarta musu, Allah ka ɗaukaka darajarsu, Allah ka haskaka kaburburansu, mu kuma Allah ka ba mu cikawa da imani. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Allahumma adkhilna fi rahmatika wa anta arhamur rahimin. Allahumma aghnina bihalalika an haramika wa bifadlika amman siwak. Allahumma la tada' lana dhanban illa ghafarta, wala hamman illa farajta, wala karban illa naffasta, wala hajatan illa qadaytaha wa yassartaha ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil.